To jama'a, barkanmu da sake dawowa. To a baya mun ga yadda header 1 yake da kuma yadda paragraph yake. So yanzu zan ƙara mana wasu tag, sai mu ga yadda sauran tag ɗin suke aiki. Kamar yadda na gaya mana, header ɗin, heading akwai guda biyu, guda ɗaya har zuwa shida ne. To yanzu bara mu ƙara sauran headings ɗin mu gani. Ce H1 ba, yanzu za mu ce H2. H2, mun ɗau H2, sai mu ce "This is paragraph." Bara yi copy wannan duka, zan yi copy shi, "This is paragraph", paste. So yanzu zan ce H3, zan buɗe H3. Shi ma zan sa "This is paragraph." Zan ce H4, H4, shi ma zan sa "This is paragraph." Zan ce H5, shi ma zan sa "This is paragraph." Sai ce H6, H6, shi ma zan sa mai "This is paragraph." So wannan H1 ɗin ce paragraph, this is paragraph 6, heading 6. Wannan kuma zan ce "This is heading 5." Wannan kuma zan ce "This is heading 4." Wannan kuma "This is heading 3." Wannan shi kuma heading 2. Sai shi na farkon zai zama heading 1. Sai yi saving, Control S. So zan yi ƙoƙarin yi running wannan a cikin browser ɗin, sai mu ga wani effect yake da shi. Nan daga farko muna da header guda, heading guda ɗaya ne. So now bara mu ga canjin da muka yi. Perfect. To yanzu kaga heading 1 namu shine the biggest one muka samu a nan, shine nan. Heading 2 shine mai bi mai, heading 3 shine mai bi mai, sai heading 4, heading 5, heading 6 shi da ƙarami. To ya danganta da wani header kake so ka yi amfani. To ina fata mun gane yadda headers ɗin nan suke. Sannan ga paragraph namu nan. Paragraph shi kowanne ne, in ka sa paragraph duka the same size ne. Yanzu na ce zan ƙara wani paragraph, zan ce paragraph 1 ba, ce paragraph 1, ce P, P shine paragraph. Then in ce "This is paragraph 2." Ya copy, Control C, Control V, in ce wannan shine paragraph 2. So za ka ga duka sa girman rubutun zai zama ɗaya ne. Sai in ƙara refreshing. To kaga duka girman da wannan da wannan duk ɗaya ɗin ne. But amma in ka duba da wannan heading 1 to 6, za ka ga suna da girman su daban-daban ne. So headers, saboda in ka duba coding ɗin, an riga an bambanta su. Wannan ya zama H1, that is heading 1, heading 2, heading 3. Ba da ma a paragraph ba za ka iya sa wannan numbers ɗin ba. So ina fata mun gane abin da yake ciki, sai kuma mun haɗu a cikin class na gaba.